Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na tafsirin mako wanda muke gabatarwa duk ranar Juma'a. Yau muna, wannan shine zama na bakwai. Sannan muna 7 ga watan Safar, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 8 miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda satin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 29. A yau insha Allahu cikin hikima Allah da ikonsa za mu tashi akan aya ta 30. Ko ka riƙe ta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce wa iz qala rabbuka, ka tuna yayin da Ubangijinka ya ce, shine wa iz qala rabbuka lil mala'ika, ka tuna yayin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai ni mai sanya khalifa ne a bayan ƙasa. Aka ce khalifa wanda zai wakilci Allah kenan. To shine wa iz qala rabbuka, ka tuna yayin da Ubangijinka lil mala'ika ya ce wa mala'iku, ni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai ni zan sanya khalifa a cikin ƙasa, wani khalifa a cikin ƙasa. Qalu ataj'alu fiha, sai suka ce shin yanzu zaka sanya a cikinta ita wannan ƙasar, man yufsidu fiha, wanda zai yi barna a cikinta, wa yasfiku dima'a, kuma ya zubar da jina ne, wa nahanu nusabbihu bihamdika, alhalin mu muna tasbihi da godiyarka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu, Allah ya ce hakika ni na san abin da ba ku sani ba. To suna da experience kenan su mala'ikun. Ta yaya suka san cewa za a sanya wanda zai barna in ba experience a baya? Malamai suka ce an taɓa, Allah ya taɓa tura wasu aljanu aka sa su a bayan ƙasa, to sai suka yi barna suka dinga zubar da jinani da sauransu. To sai aka umarci mala'iku duk suka kore su zuwa kan duwatsu da dajika. Saboda haka sun ɗauka irin wa'ancan aljanun ne na baya, suka ce ai ka za ka sanya wanda za su yi barna a cikin wannan ƙasan ne su zubar da jinane, ga mu muna tasbihi da godiyarka da tsarkake ka, me yasa ba za a sa khalifa a cikin mu ba? Tunda su ba su da aiki sai bauta Allah, su mala'iku yusabbihuna Allah ko yaushe suna tasbihin Allah, la yafturuna, ba sa gajiya, ba sa gajiya. Wa allama Adam al-asma'a, ya sanar da annabi Adam sunaye kullaha baki ɗayansu, sunayen komai da komai Allah ya sanar da annabi Adam, sunayen mutane, sunayen aljanu, sunayen dabbobi, sunayen abinci, sunayen komai dai da ka sani, hatta ƙwayoyi. Kowanne mutum sai a ce wani ɗan wani sunansa kaza, wancan ƴan wani sunan kaza, wannan abun sunansa tokali, wannan sunansa kwano. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, ya sanar da annabi Adam sunaye baki ɗayansu. Summa aradahum alal mala'ika, sannan sai ya bujuro da su ga mala'iku. Wannan aya malamai suka ce a ƙa'ida waccan ya kamata a kawo da aka ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirina. To wannan da yasa suka yi wannan, aka ce Allah ya ce muka ce ga mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam baki ɗaya, sai suka sujjada, sai dai Iblisu ya girman kai ya kasance daga cikin kafirai. To sai aka sanar da annabi Adam sunayen komai, sannan sai aka ce to tunda kuka cancanci a baku kalifanci, sun ma'aradahum alal mala'ika, sannan sai ya bujuro da sunayen wannan abubuwan ga mala'iku. Faqala an ga wannan kai ko wanda suke wannan mala'ikun, faqala an bi'uni bi asma'i ha'ula'i, to sai ya ce ku bani labarin sunayen waɗannan in kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya cikin da'awarku akan cewa ku ku cancanci a ba khalifa. Qalu subhanak, Suka ce tsarki ya tabbata a gare ka, la ilma lana, babu ilimi a tare da mu, illa ma allamtana, sai dai abin da ka sanar da mu, shi kadai muka sani, amma wannan dai ba mu san sunayensa. Innaka antal alimul Hakim, domin kai masani ne mai hikima. Qala ya Adamu an bi'uhum bi asma'ihim, aka ce ya kai annabi Adam, to ka ba su labarin sunayensu, tunda su sun ma'ana tunda su sun kasa. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labarin sunayensu, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Allah ne faɗi wannan, ya ce shin dama ban gaya muku cewa ni na san abin da yake cikin gaibin sammai da ƙasa, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna, kuma na san abin da kuke bayyanawa da abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Ko ka karanta? To a nan Allah maɗaukin sarki yana ba da labari akan ni'imar da yawa bani Adam, ‘yan Adam kenan baki ɗayansu, yadda ya ambaci a sunayensu da kuma labarinsu tun a mala'il a'ala kafin ma a samar da su. Shine wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, ana nufin Annabi Muhammad, ka tuna lokacin da Allah ya ce wa mala'iku cewa ka ba da labari ga al'ummarka wannan abin da ya faru, tattaunawar da aka yi da mala'iku, yadda Allah ya tattauna da wannan mala'iku. To a nan sai aka ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ka tuna yayin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku tabbas ni zan sanya wani khalifa a cikin ƙasa. Kamar yadda wata aya Allah yake cewa wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah shine wanda ya sanya ku khalifofin ƙasa wanda za ku maye gurbi. Idan wata al'umma ta wuce wasu za su biyo baya, in wannan ta wuce wasu za su biyo baya. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kamar yadda ya faɗa cikin Naml. Walau nasha'u laja'alna minkum khala'ifa, walau nasha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufuna. Allah ya ce da mun so, da mun sanya daga cikin ku wasu mala'iku a bayan ƙasan ya zamto su ne kalifofi. Fa khalafa min ba'dihim khalfun aba'u sala wa taba'u shahawat. Kaga aka ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, suka saba a bayan su annabawan da Allah ya turo musu, khalfun sabawa. To aka ce wa taba'u shahawat, suka bi sha'awa sha'awi. To a nan abin da ake baka labari shine Allah ya ba da labarin cewa ya tattauna da mala'iku cewa zai sanya wani khalifa a cikin ƙasa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Sai suka ce shin yanzu zaka sanya a cikin wannan ƙasar wanda zai barna a cikinta kuma ya zubar da jina ne? Saboda experience da suka samu na wancan aljanu da aka turowa, aka turo su bayan ƙasa, suka zo suka yi ɓarna, suka yi saƙo, sai Allah ya umarci mala'ikun nan suka ma'ana suka kora su kan duwatsu da dajika. To sai suka ce irin wannan mutanen za ka sake kawowa wanda mun taɓa gani sun yi wannan ɓarnar, sun yi ta'addanci, sun yi kaza. To sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu, hakika ni na san abin da ba ku sani ba, domin na san abin da yake maslaha wacce take mai rinjaye, yanda zan sanya khalifa a cikin sunfin waɗannan mutane na mutane kenan, ba a cikin wannan mala'ikun ba, domin a cikinsu zan sanya annabawa, za a samu annabawa, za a aika manzanni, waɗannan annabawan za a aika su zuwa ga al'ummatai. Sannan a cikinsu za a samu siddiqun, za a samu shuhada, za a samu salihun, za a samu ubbad masu bauta, sannan za a samu zuhad masu zuhudu, sannan za a samu waliyai da abrar masu biyayya Allah da muqarrabuna da ulama da malamai da masu aiki, ma'amiluna kenan, wal khashi'una wal mahbubuna lahu tabaraka wa ta'ala, Da wanda suke son Allah maɗaukin sarki. Almuttabi'una rusulahu salawatullahi wa salamu alaihim, masu bin manzanninsa, amincin Allah da tsira ya tabbata a gare su. Saboda haka shine inni a'lam ma da suka ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika, ga mu muna tasbihi da godiyarka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka, me yasa ba a sa kalifan a cikin mu ba? Sai Allah ya ce inni a'lam ma la, ni na san abin da ba ku sani ba na maslaha da ta sa zan turo khalifa a cikin ɗan adam. A ciki akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da a cikin adam ɗin ne yake. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala an, yake cewa mala'iku idan suka yi sama suka je wajen Allah subhanahu wa ta'ala da ayyukan bayi, to sai Allah ya tambaye su, kuma shi ya fi sanin abin da suka baro din, dan ya zamto shida ne dai zai tambaye su, ba wai dan bai sani ba. Sai ya ce ya kuka bar bayina da kuka baro su a ƙasa bayan kun hawo sama? Kaga wannan tana nuna maka cewa Allah yana sama kin, tunda mala'ikun daga ƙasan za su je su hau da ayyukan bayi a sama da su. To sai Allah ya tambayi wannan mala'iku, ya kuka baro bayina, a wani hali kuka baro su? Sai su ce mun je musu suna sallah, mun baro su suna sallah, da muka je sallah asuba ce, da muka baro su sallar la'asar ce. Shine sai ya ce a cikin hadisin, domin ana samun ya ta'aqabuna fina wa yajtami'una fi salati subhi wa fi salati al-asr, suna mai duti, canjin duti mala'iku. Idan na safe suka zo sai su karɓi na yamma, na yamma kuma sai su tafi, su ma ba za su wasu sai su dawo su karɓe su da safe. To shine yadda mala'ikun wanda suka zo sun same su suna sallah, idan za su tafi za su ba wasu dutun, su ma sai su same suna sallah. An gane? To shine suka ce mun same su suna sallah asuba, mun baro su suna sallar la'asar. To sai waɗannan su zauna a wajen mutanen, wancan kuma sai su tafi. To sai aka ce ulaika bil amali, sai aka ce yarji'u amalul layli qabla an-nahar wa amalun nahari qabla an-nahar. To abu a muhallin shari a nan abin da ake so a nuna maka shine mala'iku sun tabbatar da cewa bayan Allah ana samun nagara a ciki, tun daga su masu bauta, inni alam ma la ta'lamun din kenan. Kaga maslaha kenan, za a bauta wa Allah a cikin wannan mutanen, a cikin sa ake samun masu sallah din. Za a yi asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, duk inni alam ma la ta'lamun kenan. Kaga maslahar da ta sa aka halicci khalifa kenan a cikin yan adam. Ko can wasu kuma suka ce wa qalu lam, menene da suka ce ba za mu imani da kai ba?
قالوا لن نؤمن لك.
Ba nan ba, ba da aka ce wa qalu lam hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, ba nan ba, da suka ce a ba sallahu basharar rasula, ko da suka ce ba za su imani da wallau kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malaka rasula. To sai suka ce ai dan adam ne za a turo wanda yake irin mu, da dai mala'ika ne aka turo a matsayin annabi za mu bi shi, saboda sun raina jinsin su, ai a cikin jinsin su ya zo. Sai Allah ya ce da Allah ya so da ya saukar da mala'ika daga sama ya zamto shine annabi. To amma darajar dan adam ta fi ta mala'iku, saboda a ciki akwai Annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka inni a'lamu ma la ta'lamu kenan. Sannan suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wata aya Allah yake cewa summa ja'alnakum fil ardi, ma'ana summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Sannan muka sanya ku kalifofi a cikin ƙasa bayan su domin mu duba, mu saurari, mu ga me za ku aikata a wannan bayan ƙasa, a cikin wannan ƙasa wannan aiki za ku yi. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki sai Allah ya ga aikin naku da manzo da kuma sauran mu'minai gaba ɗaya sai su ga aikin da kuka aikata. To wannan shine inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, sai ya sanar da Annabi Adam sunayen abubuwa baki ɗayansu. To shine thumma aradahum alal mala'ika. Bayan an sanar da Annabi Adam sunayen komai, kamar yadda na faɗa, duk wani abu da ka sani sai da aka sanar da sunansa.
Hatta kafin a halicci 'yan adam, kamar da malamai suka faɗa, tsatson 'yan adam ɗin za a ce wannan za a kira shi da wani, wannan za a kira ta da wanci, wannan sunanta me tukunya, wannan sunanta buta, wannan sunanta kaza. Shine wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam sunayen abubuwa baki ɗayansu. Malamai suka ce aka yi masa ilhamar abun, aka kimsa masa, da an ce wannan ya suna wannan, zai ce sunansa kaza. To sun da sun ce su suka cancanci a ba su khalifofi ko khalifa, sai aka ce to sun ma'aradahum alal mala'ika. Sannan sai ya bujuro da sunayen wannan abubuwan, sai ya kawo ya ce ku gaya mun sunan wannan, ku gaya mun sunan wannan, ku gaya mun sunan wannan, duk suka kasa. Sun ma'aradahum alal mala'ikati kenan. Fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Yace ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa idan kun kasance masu gaskiya cikin wannan da'awar taku cewa ku kuka cancanci a baku kalifofi. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Suka ce tsarki ya tabbata a gare ka, ba wani ilimi a tare da mu face iya abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim, domin kai masani ne kuma mai hikima. An gane ko? To shine wa allama adam al asma'a kullaha. Anan Allah madaukin sarki ya bayyana matsayi da ɗaukaka ta annabi Adam akan mala'iku, ta yanda yake ɓance shi da sanin sunayen wasu abubuwa na komai, sunayen abubuwan komai wanda su ba su sani ba. Kuma hakan ya kasance ne bayan Allah ya umarci mala'iku su masa sujjada, da aka ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yayin da muka ce mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, dukkanin sai suka yi sujjada, sai dai Iblisu yaki, ya kasance daga cikin kafirai, ya girman kai, ya kasance daga cikin kafirai. To bayan an yi wannan, to sai munasaba ta taso dan a sake nuna daraja annabi Adam da abin da yake matsayinsa akan mala'ikun. To sai aka sanar da shi sunayen abubuwa na komai. Bayan an sanar da shi, to sai aka bujiro da irin waɗannan abubuwan ga mala'iku, aka ce ku ba da labarin suna waɗannan abubuwa. Aka ce je ka ci tambaye su ba da sunayen, sai suka ce ai ba mu sani. To kaga an sake tabbatar musu da cewa shi yake sama da su kenan. Aka sanar da shi sunayen 'ya'yan mutane da kuma dabbobi gaba ɗaya, a ce wannan jaki sunansa, wannan raƙumi, wannan doki da sauransu, kamar yadda malamai suka faɗa. Sannan wa allama adam al-asma'a, aka sanar da shi dukkanin sunaye wanda mutane za su ringa ta'arufi da shi, sanin juna. Za a kira wane da wane, za a kira wane da wane, da sunayen ƙasa, da sunayen kogi, da sunayen doki, da sunayen jaki, da sauran abubuwa dai. Shine wa allama adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ya halicci kowace dabba daga ruwa, ko dai dabba ɗan adam ana ce masa haiwanin naɗik, ko kamar yadda malaman mantiq suke cewa wai dabba mai magana kenan ɗan adam, ko kai ma kana cikin nau'in dabba, tunda an ce an halarci kowace dabba daga ruwa. Daga cikinsu akwai wanda yake tafiya a cikinsa, a cikin dabbobin, kamar kada ko wacce take jan ciki kamar maciji, ala batnihi kenan. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, daga cikin dabbobi akwai wanda yake tafiya da kafa biyu, wa yake na dan adam ko da kafa biyu yake tafiya. Sannan wa minhum man yamshi ala arba, daga ciki akwai wanda yake tafiya akan kafa ko a huɗu, kamar akuya, kamar saniya, kamar doki da sauransu. Ya khuluqu Allahu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya so daga cikin halittunsa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. To duk aka sanar da shi sunayen waɗannan gaba ɗaya. Hadisi ya tabbata, hadisin Muslim, wani hadisi ne sahihi daga Anas dan Malik, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai tattara muminai a ranar lahira, sai su ce a lokacin da ake tsananin an rasa, ana ɗimuwa, ana cikin ɗimuwa, kowa yana cikin tsananin da tashin hankalin alkiyama, Allah ya ƙi sauraron bayi, mutum ma ya san matsayinsa, ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne, duk ba a sani ba. To sai suka ce ina ma da za mu je mu nemi ceto a wajen Ubangijinmu, mu nemi sassauci. Sai su je wajen Annabi Adam alaihi salam su ce ga halin da ake ciki fa ya annabin Allah Annabi Adam. Kai ma'ana abun nasu ne, kai ne baban mutane baki ɗaya na duniya. Allah ya halicce ka da hannunsa da shi ko khalaqatuhu bi ma'ana khalaqtu bi yadayya astakbarta an kunta min al-ali. Allah ya ce na halicce shi da hannuna. To sai mutane su je wajen Annabi Adam su ce ka je ka taimaka, ka je wajen Allah, kai ne uban mutane baki ɗaya na duniya. Allah ya halicce ka da hannunsa, sannan mala'iku sun maka sujjada, sannan ya sanar da kai sunayen komai. Kaga wannan duk an gaya maka falala ko wa allama adam al-asma'a kullaha. Kaga wannan shi ma yake nuna maka mai falala a cikin wannan hadisin da aka faɗa ta Annabi Adam. Sannan mala'iku sun masa sujjada, sannan Allah ya halicce shi da hannunsa. To sai su ce muna nema daga gare ka annabin Allah Annabi Adam, ka nema mana ceto wajen Ubangijinka har ya ji kanmu ya tausaya mana mu san matsayinmu. Ina sai Annabi Adam ya ce lastum hunak, ai ba ni da wannan matsayin a wannan rana, ba zan iya ba. Sai ambaci zunubinsa na wannan cin bishiya da za mu zo nan gaba. Aka ce su shiga cikin aljanna, wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin. To sai ya ce ai ni na saba wa Allah, Allah ya ce kan ci wata bishiya a aljanna ni kuma na ci, ina ba zan iya tunkara Allah a wannan rana ba, ku je ku samu wani. To sai ya ji uban, ma'ana ya ji kunya ubangijinsa, ba zai iya tunkararsa ba. Sai su je wajen Annabi Nuhu alaihi salam, domin shi ne farkon annabin da Allah ya turo shi zuwa ga ma'abota ƙasa. Domin Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Mun yi wahayi zuwa gare ka ya makin Allah kamar yadda muka yi wahayi ga Annabi Nuhu da annabawan da suke bayansa. To kaga Annabi Nuhu shine farkon annabin da aka turo shi bayan ƙasa ya kira mutane zuwa ga addini. To sai a zo wajen Annabi Nuhu alaihi salam, sai ya annabin Allah Annabi Nuhu, ka je wajen Allah, kai ne farkon annabin da Allah ya turo ka zuwa ga ƙasa, ka nema mana sauƙi wajen Allah, Allah ya saurare mu, a sauƙaƙa mana mu san matsayinmu. Shi ma sai ya ce lastum hunak, ai ba zan iya ba, ba ni da wannan matsayin. Saboda shi ma sai ambaci zunubinsa, domin ya yi a shi a ganinsa zunubin da ya an halakar da al'ummarsa, ya roƙi Allah an halakar da al'ummarsa. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudullu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce ya Allah na kira mutane, ya ce walaqad auhayna ila Musa walaqad menene walaqad arsalna nuhan ila qaumi ko falabisa fihim alfa sanatin ko illa 50 ama, alfa sana ya zauna illa 50 ama, shekara wannan 950. To sai aka ce fa akazahum tufan wa hum zalim, kadan da suka imani, wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka imani da shi sai kaɗan. Yace na yi shekara 950 cikin mutane na ina kiransu musulunci ba su yan kaɗan. To da ya ji haushi, to sai ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, ya Allah kada ka bar gidajen kafirai gaba ɗaya ka rusa su, ko da gidan abin da yake a ɗan gida ne wanda yake ɗan ƙarami a cikinsu, gidan tsuntsu ne wane ne, ɗan ƙaramin gida ne, a halakar da su baki ɗaya. Ko da wanda yake mazaunin gida ne kenan da yara, shi ma ka a bashi, duk a rusa su gaba ɗaya, a halakar da su. To sai aka ce fa aka zama dufanu wa hum zalimun. Dufa ne ya zo ya kama su ya dilmiyar da su, sai dai wanda ya shiga cikin jirgin sa da aka ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Muka ɗauke su akan jirgin ruwa bi a'yunina, da kulawan shine bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Zata alwahin wa dusur aka ce mabociya allina shine katako da kuma dusur kusoshi, da shi aka yi wannan Jirgin ruwan. To sai ya ce ai ga abin da na yi, na sa an halakar da al'umma ta baki ɗayansu, ba zan iya tunkara Allah a wannan rana. Annabi Nuhu kenan alaihi salam. Ya ce ku tafi wajen wani, ba zan iya ba. Sai a je wajen Khalilur Rahman, Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi ma ya ce ina, ba zai iya ba. Ya yi saƙo, yana ganin kamar lokacin da ya ce inni sakim ɗin na ko da ya zo mutanensa za su tafi wajen bauta, jiya ma ba da kisa suka ce zo mu je wajen bautar gumaka, ya ce ina, ban da lafiya. To da ya kama gumakan sai ya rusa su gaba ɗaya, sai ya rataya wannan katon gunki gatarin. To sai ya ce ku je ku tambayi, da suka zo suka ga an rusa, ku tambayi wancan babban gunkin, shi ya rusa su. So yana ganin cewa wannan inni sakim ɗin da ya faɗa sabo ne, kuskure ne, ba zai tunkara Allah ba. Ya ce ina, ku je ku nemi wani annabin ba ni ba. Saboda haka sai a ƙarasa a garzaya al'umma su tafi wajen Annabi Musa alaihi salam, su ce kai ne bawan da Allah ya zanta da kai kuma ya baka attaura, ka nemi alfarma wajen Ubangijinmu ya sassauta mana a san matsayi, kowa ya san matsayinsa a wannan rana. Shi ma sai ambaci saɓonsa, ya ce ina da saɓo, ina yi kisa. Ko da aka ce lokacin da aka ce walamma balaga ashuddahu wastawa atayna hukuma wa ilma wa kazalika najzil muhsinin, sai aka ce wa da kalil madinata ala hini ghaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulayn yaqtatilani hadha min fastaghathahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwihi fa wakazahu Musa faqada alayhi. Da ya ga mutane da wanda yake dan kabilarsa da wani daban suna faɗa, sai ya taimaka wanda yake dan uwan nasa ko kuma wanda yake cikin mutanensa. Annabi Musa ya naushe shi ko faqada alai, sai ya mutu, ba da niyyar kashe shi ba ko. Saboda haka sai ya ce na yi kisa fa, ba zan iya tunkara Allah a wannan rana ba. Kuma ba da niyyar kisa yi ba, saboda ya ce ci dan uwansa ne wancan wanda yake tare da shi akan makiyinsa. To sai ce na ku je ku nemi wani annabi ba ni ba. Sai a garzaya wajen Annabi Isa alaihi salam, sai ya ce ai ni ina, su ce masa ai kai ne manzan Allah, kalmar Allah ce da ruhinsa. Ya ce ina, laifi na ya fi na kowa girma, an ce ni Allah ne, wasu kuma sun ce ni dan Allah ne, ba zan iya tunkara Allah ba. Sun ce wa qalat yahudu Uzair ibn Allah, ko wa qalat nasara al-masih ibn Allah, haka suka ce. To sai ya ce ina, ba zan iya tunkara Allah ba, ku nemi wani annabi. Na ƙarshe za a yanke shawara a ce a je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za a ce kai ne bawan da Allah ya gafarta maka abin da ka gabatar na zunubai, da wanda za ka yi da wanda za ka yi a nan gaba, da wanda kai da wanda za ka yi a nan gaba, in ma kayan kenan Allah ya gafarta ma, ya gafira laka Allah ma taqaddama min zambika ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. To sai a zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a lokacin zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni nake da shi, ni nake da wannan matsayin, ba wani annabi da ya isa ya samu wannan matsayin, shafa'atul uzma kenan. Asa an yaba asaka rabbuka maqamun mahmuda da Allah ya faɗa ko, shine maqamun Mahmud din, wannan babban ceto wanda ba wanda ya isa ya tunkari Allah a wannan rana, duk annabawa da sauran al'umma sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya je ya faɗi ya yi sujjada. Bayan ya yi sujjada ya yi wa Allah kirari, ya daɗe a kimsa masa. Aka ce a lokacin Allah zai kimsa masa abin da zai iya yabo da shi a wannan lokacin, bai san su ba a rayu lokacin da yake rayu a duniya. Sai ranar ta zo za a kimsa masa irin abin da zai yabi Allah da shi, ya yabi Allah, ya yabi Allah, ya ce irfa ra'sak wa sal tu'a wa qul yusma washfa tushaffa. Haka za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dago kanka ka tambaya za a baka, ka faɗa za a saurare ka, ka nemi ceto za a baka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad kenan ko sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai manzo Allah ya dago kansa daga sujjadar da yi, ya gode wa Allah da godiyar da Allah ya sanar da shi a wannan rana. To saboda haka sai ya nemi ceto na al'umma, sai a shata masa wasu al'umma a ce waɗannan zaka ceta daga nan zuwa nan, ko daga kan waɗannan zuwa wannan, ka cece su ka shigar da su aljanna. Manzo Allah sai ya je ya kai su aljanna sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Sannan ya sake dawowa karo na biyu, sai a sake shata masa wasu al'umma ce sake kwasan waɗannan. Insha Allah muna cikin kwasan farko ko?
wasallam.
Insha Allah ko? To sai a ce su ma je kai su aljanna.
Nan ma ya je ya kai su ya dawo, ya sake dawowa a karo na uku, a ce a shata masa wasu, a ce je ka sake kai su aljanna. Daga nan sai ya sake dawowa a na huɗu, za a ce to za a baka waɗannan, sai a ce masa to bayan mutane na huɗu, karo na huɗu da ka iba, ba wanda ya rage a cikin wuta sai wanda Alkur'ani ya tsare shi, da kuma me wanda aka wajabta za su dawwama a cikin wuta, su kaɗai suka rage. Amma duk wani wanda yake da imani miskala zara, annabi ya cece shi. Zo da aka ceton annabi shine ko ka yau da ka ce wani zai zo da babbar riga ya sa ku a cikin wannan riga, ko ya je ya kwashe ku ya kai ku ya sake dawowa. Kaga wannan ai tatsuniya ce. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da kansa kaga sai da aka bashi dama, manzal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ba wani wanda zai ceto a ranar kiyama sai da izinin Allah. Wala yashfa'una illa liman irtada, za ta fasara ma wanda za su ceta din ma sai wanda Allah ya yarda, a ce wani da wani za ka ceta, ba ni zan zaba ba, ba annabin shi a wani da wani za ka ceta. Kaka je ka laɓe a yaudare ka, a ce ka je ka yi aikin duk abin da ka so, shehu zai cece ka ko wanda zai cece ka. To ya san ma zai ceta ko in ma zai yi, to kana cikin wanda zai ceta. Saboda haka yana da kyau a dinga wannan. Sannan kuma ana samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yin addu'an nan. Idan aka kiran sallah, manzo Allah ya ce ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake yi lokacin da ake kiran sallah. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ku faɗa har zuwa ƙarshen kiran sallah. Idan aka gama, ku yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, salatu ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka, zuwa ƙarshe. Sannan kai Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasilata wal fadila wa ba'athuhu maqaman ma'mudan alladhi wa'ata. Mazala ce hallat lahu shafa'ati yawm. Wanda yake yin wannan zai samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama. Fa ala ayi hal, a nan ana nuna maka daraja ta annabi Adam. Shi yasa maka wannan hadisin mai tsawo, a saurara. Shi yasa maka wannan hadisin mai tsawo da yanda zai faru a ranar kiyama da kuma abubuwan da za su faru. To shine wa allama Adam al-asma'a kullaha summa aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. To sai aka ce qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'i. Aka ce ya kai annabi Adam, ka ba su labarin sunayensu, waɗannan abubuwan da suka kasa faɗa. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Lokacin da ya ba su labarin sunayen waɗannan abubuwan kaf gaba ɗaya, sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Haƙiƙa ban gaya muku dama ba, alam aqul lakum, ban gaya muku cewa dama inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ban san abin da yake gaibin sammai da ƙasa ba, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna, kuma na san abin da kuke bayyanawa da abin da kasance kuna koyewa. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan kuka bayyana zance, to shi fa Allah ya sa abin da yake sirri da abin da aka ɓoye, ko ka bayyana ko ka ɓoye, Allah ya sani. An gane? To shine inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Wa wata aya Allah yake cewa Allah yasjudu lillahi allazi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Ana cewa kada ku yi sujada sai ga Allah madaukin sarki. Da ƙarshe aka ce wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allah ya san abin da kuke ɓoyewa da kuma abin da kuke bayyanawa, ɓoyewa da kuma abin da kuke bayyanawa. Shine wa a'lam ma tubduna wa ma kuntum taktumun. To da ƙarshe Allah ya ba su labarin cewa duk abin da ɗan adam yake ɓoyewa ko ya bayyana, Allah ya san shi. Duk abin da ka faɗe shi ko ka bayyana shi a wajen Allah duk ɗaya ne, da na filin da na ɓoyen, duk ba wani abu ne wanda yake ɓuya Da Allah ba. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba abin da yake buya a gare shi a sama ko a ƙasa. Komai na bayi Allah ya sani. To a nan a taƙaice waɗannan ayoyi suna nuna daraja Annabi Adam alaihi salam akan sauran mala'iku. Ta yanda lokacin da Allah ya nufin zai sanya khalifa wanda zai maye gurbin Allah, ma'ana wanda zai zamto wakilin Allah a bayan ƙasa, wanda zai dinga kira zuwa ga biyayya Allah. To sai suka ce ya za a yi a sa a cikin 'yan adam waɗannan halittu wanda mu koyaushe muna tasbihi da godiyarka da tsarkake ka, ai a cikin mu ya kamata a sa wannan khalifa ɗin, ba a cikin 'yan adam ba. Saboda su mala'iku kamar yadda aka faɗa koyaushe cikin bauta Allah suke, la ya'kuluna wala yashrabuna wala yanamuna wala yankihuna, duk sifa mala'iku ce. Ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa gajiya, sannan kuma ba sa aure, sannan kullum cikin bauta Allah suke, sannan ba a sifanta su da maza ko mata. Ko da suka ce waja'alul mala'ikata allazina hum ibadu rahmani inatha ashahidu khalqahu satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Sun sanya bayan Allah mala'iku wai mata ne, suka ce ai mata ne mala'iku. To su ba mata ba ne, ba maza ba ne, ba a sifanta su da maza, ba a sifanta su da mata. Su kawai abin da suke bautar Allah kawai. Akwai wanda ya yi sujjada tun da aka halicci shi yana nan ya yi sujjada a tashi alƙiyama, wani ruku'u yake, wani tasbihi yake. Akwai wanda aka ce sahibul qar, mai riƙe ƙaho wanda za a busa a tashi alƙiyama, yana nan yayi rabi a bakinsa haka yake, yana nan a tsaye, umarni yake jira ya busa kawai duniya ta tashi, shi a haka yake, bautar da yake kenan. Akwai kiraman katibin, masu rubuta ayyukan bayi, kullum duti suke, kana yin aikin alkhairi za a rubuta, na shari za a rubuta. Sannan lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Dan adam yana da mu'aqibat masu kare shi daga cikin mala'iku, ɓangaren dama, ɓangaren hagu, gaba da baya, duk akwai mala'iku, duk an wakilta dan adam. Shi yasa kake tafiya normal, wata ran ba don wannan ba ai faɗuwa za ka. Ta yaya kake tsayuwa? Da ikon Allah akwai masu kiyaye ka. Ka je za ka faɗi kai tuntuɓe, ka ji a riƙe, ba ka faɗuwa, saboda girmama da ɗan adam Allah ya masa. Sannan akwai wanda aka wakilta mai saukar da ruwa, kun sani daga cikin dutun mala'iku, kowanne akwai dutunsa a cikin mala'iku, kamar Jibril, shi yana kai wahayi zuwa ga annaban Allah, Mika'il ko saukar da arziki kamar ruwa da tsirrai da waye da sauransu, Israfil busa rai, Malakul Maut ɗaukar rai, ko Munkar wa Nakir wanda suke mai tambaya kabari, Munkar wa Nakir. Sannan akwai wanda suke a wanda yake Ridwan ko mai tsaron abin nan ko, akwai Malik, akwai Ridwan na aljanna da na wuta. Wa qalu ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makisuna. Suka ce ya Malik, mala'ikan wuta kenan, liyaqdi alaina rabbuk, ka roka mana Allah ya fitar da mu daga cikin wannan wuta. Aka ce innakum makisuna, ƙarya kuke, a ciki za ku zauna, makisina fihi abada. Saboda haka duk wannan akwai wanda aka faɗi duci ɗinsu daga cikin mala'iku, akwai wanda ba a sani ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san rundunar mala'ikunka sai Allah, mala'ikun Ubangijinka sai Allah. Don a ce Baital Ma'amur mala'iku 70,000 kullum sai sun shiga su yi bauta su wuce, wala ya'uduna abada, ha abada ba za su dawo sun wuce, gobe wasu ne za su zo, jiburi wasu ne za su zo, ha tashi alƙiyama. Saboda haka mala'iku kenan. To sai Allah ya ci gaba da cewa wa iz kunna
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Qulna habidu.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ci gaba da cewa wa iz qulna lil mala'ikati, ka tuna yayin da muka ce wa mala'iku isjudu li adama, ku yi sujjada ga annabi Adam. Fasajadu, sai suka yi sujjada baki ɗayan su, illa iblisa, sai dai iblisu a bayaki, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, sai ya kasance daga cikin kafirai. Shi a riyawarsa ya ce ai shi ya fi alkhairi fiye da annabi Adam, domin shi an halicce shi daga wuta, shi kuma daga taɓo. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, daga wuta shi kuma daga tabo. To shine wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam, ka tuna yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, fasajadu, sai suka yi sujjadar mala'ikun, illa iblisa, sai dai iblisu, aba, yaki, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai. Wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, muka ce ya annabi Adam ka zauna kai da matarka a cikin aljanna, wa kula minha, ku ci daga cikin ta duk wata itaciya da duk abin da kuke so a cikin aljanna, ragadan, ma'ana wasi'an kenan, cikin yalwa, haisu shi ituma, duk yanda kuka so a cikin aljanna kai da matarka. Wala taqraba hazihi shajara, kada ku kusanci wannan bishiya. Aka nuna musu wata bishiya, wasu ka ce hinta, wasu ka ce makram da sauransu. Amma mafi ingancin magana shine ba abin da nasi ya kawo ingantacce wanda ya faɗi wannan bishiyar sunanta. Daidai malamai suna ijtihadin su ce sunan bishiyar kaza hinta ce da sauransu da waye. To aka ce komai wa qulna adamu kun anta wa zawjukal janna, muka ce ya annabi Adam ka zauna kai da matarka a cikin aljanna, wa kula minha, ku ci daga cikinta, haisu shi'tum, ma'ana ragadan haisu shi'tuma, cikin yalwa, duk yanda kuka so, abin da kuka so za ku iya ci, amma wala taqraba hazi shajarata, kada ku kusanci wannan bishiya. Aka keɓance wata bishiya banda ita dan jarabawa. Ka san dan adam da abin da aka hana shi ya fi tunkararsa, ko da kamar misali a kawo kofi ne ko kwano a rufe guda biyu, wancan a buɗe wancan kuma a rufe, to hankoro fa yake fa sai ya ga menene wancan a rufa. Ko da kaji ne a buɗe, wannan da aka kawo kajin ne a buɗe, wancan kuma watakila tuwo ne ma a ciki, ko sai ya yi ta hankoro a buɗe wancan a buɗe wancan ya ga menene a ciki. Dan adam kenan. Saboda haka ce wala taqraba hazihi shajara, aka ga annabi Adam aka yi musu sharadi, kan ku kusanci wannan bishiya, fatakuna min azzalimin, sai ku kasance daga cikin azzalimai. Me azzalimai? Masu sako kina ake nufi ana, ma'ana min al'asin, sai ku kasance daga cikin masu sabo. Ai annabin Allah ba azzalimi ba ne. Sai ku kasance daga cikin masu kuskure in kuka ci wannan. Fa azallahuma shaytanu anha, sai shaydan ya kauda su, ya ruɗe su daga gare ta, ita wannan bishiya din, har suka je suka afkawa wannan bishiya suka ci ta. Shine fa azallahum shaytan anha, shaydan ya ruɗe su, ya kauda su, ya mamaye su, har sai da ya sa su ya ingiza su suka je suka ci wannan bishiya. Shine fa wasa wasa lahum ash-shaytan liyubdi lahum ma wuri anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidina.
Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin fadallahuma bi gurur. Sai aka ce falamma zaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma wa dafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Sai aka ce wa nadahuma rabbuhuma alan anhakuma an tilkuma shajarati wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Sai aka zo qala rabbana zalam zuwa ƙarshe. To shine fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma, sai ya fitar da su mimma kana fi, na daga abin da suka kasance a cikinsa na ni'ima ɗin nan da yalwa, ya musu bukul, ya musu bakin ciki. Dalilin wannan aka ce wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, muka ce ku sauka, ku sauko daga cikin wannan aljanna, sashen ku zuwa ga sashi kuna gaba da juna. Annabi Adam da Nana Hawwa suna gaba da shi shedan din, tunda shine babban makiyin su. Inna shaytana lakum aduwwun fattakizu aduwa. Shedan makiyin ku ne, ku riƙe shi a matsayin maki, tunda har ya muku wannan bukulin da yanzu baka zo nan ba, ko eh baka zo Najeriya ba, kana cikin wahala da sauransu, ko duniyar ma da baka zo ta ba, a duniyar ma a Najeriya ko an gane. To shedan ya ruɗa annabi Adam da Nana Hawwa ta hanyar me? Roman baka. Ai ya ce ma na hakuma rabbukuma an hazi shajar, ubangijin ku bai hana ku daga wannan bishiyar ba fa, illa mi an takuna malakai ne, an takuna aw takuna min al-khalidi. Yace ai abin da yasa an hana ku dan za ku kasance daga cikin mala'iku ne ko manya manyan masu mulki, malikani ko malakani, ko kuma ku kasance daga cikin wanda suke masu dawwama. In kuka ci wannan bishiyar za ku dawwama. Da haka aka hana ku a cikin ni'ima din. Su kuma sun ji daɗin aljanna da ni'ima, bari mu ci bishiya dan mu dawwama cikin wannan ni'ima. Wa qasamahuma inni lakum laminan nasi, ya rantse musu ya ce wallahi nasiha nake muku ba ƙarya nake muku. Kaga an rantse musu, shikenan sai suka ci. Falan ma za ka shajara ta batat lahuma sawatuhuma, saboda haka suna cin wannan bishiya duk sai tufafin su ya yayi. Wada fika yaksifani alaihim min warqi janna, ko suka dinga sauri, suka bazama suna neman wannan me yake da baraka a ganyayyaki, suna so su rufe al'aurarsu. To sai Allah ya ce ban gaya muku dama ku ci wannan bishiya ba, na gaya muku shaidan makiyin ku ne. To da ƙarshe shine sai aka ce wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, muka ce da su ku sauko daga wannan aljanna. An yi samu maganar malamai guda biyu akan cewa aljannar da annabi Adam suke ciki da na Hawwa a sama take ko a ƙasa. Wasu suka ce a sama take tunda an ce wa qulna habitu ba'du, wasu kuma suka ce a ƙasa. Wannan shine mafi rauni, mafi inganci malamai suka ce a sama take. Wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, muka ce ku sauko daga cikin ta wannan aljanna shine punishment ɗin da za a ba ku. Sashen ku zuwa ga sashi suna masu ma'ana kiyayya ga juna, shine li ba'din aduwwun, kuna kin juna, kuna gaba da juna. Walakum fil ardi mustaqarrun, sannan a cikin ƙasa kuna da wata matabbata, wa mata'un ilahi, da kuma jin daɗi zuwa wani lokaci. Matabbata da aka yi magana shine za ku zauna zuwa wani lokaci ku koma gidanku na asali, annabi Adam kenan. Sannan 'yan adam da aka haifa kuma ire-iren mu kenan, banu Adam, in ka yi aikin da za ka koma gidanka na asali ka koma, in ba kai ba a canja ma gida ka shiga wuta, wal iyazu billah, Allah ka tsare mu. To shine walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da wata matabbata a cikin ƙasa, wa mata'un ilahin, da kuma jin daɗi zuwa wani lokaci. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga wajen ubangijinsa. Waɗannan kalmomi shine can suratul Araf ta gaya ma, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce ya Allah, annabi Adam da Nana Hawwa mun zalunci kanmu, abin da ka hana mun ci bishiya, idan baka ji kanmu ba, baka yi mana rahama ba, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance daga cikin asararru. To shine fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga wajen ubangijinsa, aka ce kimsa masa waɗannan kalmomin akai. Fataba alai, sai Allah ya karɓi tubansa bayan sun faɗi qala rabbana zalamna anfusana din, innahu huwa tawwabur rahim, domin shi haƙiƙa Allah mai tuba ne kuma mai jin kai ne. Wallahi habitu minha jami'a, aka ce to duk da an yafe muku ba za a baku aljanna na ba, sai kun sako fa. Kunna habitu minha jami'a, aka ce ku sako baki ɗaya daga cikinta. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan wata shiriya ta zo muku daga gare ni, Faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi wannan shiryar tawa, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To babu tsoro a tare da su wanda suka bi shiriyar Allah din, sannan babu bakin ciki a tare da su. Sai aka ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyin mu, to waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikinta. Aya farko da aka yi magana da aka ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wannan karama ce mai girma, ma'ana girma ne da matsayi daga Allah ga Annabi Adam, ta yanda aka yi masa baiwa da kuma zuriyarsa. Allah yake ba da labarin yadda ya umarci mala'iku da yin sujjada ga Annabi Adam, kuma dalilai ingantattu, hadisai kenan, sun yi nuni akan wannan sujjada ɗin, kamar hadisin da muka faɗa ɗazu, wannan hadisin shafa'a ɗin nan, hadisin ceto ɗazu makaranta da aka zo wajen Annabi Adam, ba an ce shine wanda Allah ya halicce shi da hannunsa ba, sannan aka umarci mala'iku suka yi masa sujjada. To kaga wannan ya tabbatar da cewa Allah ne umarci mala'iku su yi wa Annabi Adam sujjada ta girmamawa. Anta Adamu allazi khalaqahu Allahu biyadihi wa nafaka fihi min ruhihi wa asjada lahu mala'ikatu. Aka ce kai ne Annabi Adam wanda Allah ya halicce shi da hannunsa, ya busa maka ransa, ma'ana ya busa maka rai daga cikin ruhinsa, sannan mala'ikun Allah ɗin suka yi maka sujada, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Wannan shi ma yake nuna falala ake nuna ta Annabi Adam akan me mala'iku, ana ba wa ‘ya'yansa da zuriyarsa labarin abin da ya faru a lokacin da Annabi Adam yake raye. To wata aya sai aka ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una illa iblis aba an yakuna ma'as sajidin, a cikin Hijir kenan. Aka ce mala'iku baki ɗayansu da Allah ya ce su sujada, sai suka yi sujada baki ɗayansu, sai dai Iblisu aba yaki, sannan aba an yakuna ma'as sajidin, yaki ya kasance daga cikin wannan wanda suka yi sujada ɗin, su ne mala'ikun. Duk bai yi ba, shi bai yi ba, sai ya girman kai. Saboda haka a nan sai aka ba da labarin cewa ga abin da ya faru. Wata aya da aka faɗa a cikin Araf ɗin, an ta takabbara fiha ko fakhruj innaka minas sagirin, aka ce ka yi girman kai, ka fita kana mai kaskanci daga cikin wannan aljanna, aka kore shi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, tun daga can aka yi magana har zuwa nan cewa wannan falala ce ta Annabi Adam alaihi salam. To shine wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Malamai suka ce wannan biyayya ce ta Allah da aka ce mala'iku su yi wa Annabi Adam sujjada, sai suka yi wa Allah biyayya, da kuma me suka yi sujjada ga Annabi Adam ɗin, domin Allah ya girmama shi Annabi Adam da wannan sujjadan mala'ikun da za su yi masa. Wasu malamai suka ce fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin, sai suka yi sujjada dukkaninsu mala'ikun, sai dai Iblisu ya ki yayi girman kai ya kasance daga cikin kafirai ta hanyar hasada. Hasada yayi shi aduwullah din, maƙiyin Allah Iblisu yayi hasada ga Annabi Adam saboda abin da Allah ya bashi na karamci da girma, ta yaya zai masa sujjada? Yace ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Ai na fa Annabi Adam alkhairi, ni da wuta aka halicce shi kuma da yumbu taɓo. Ya za ka haɗa wanda aka halicce shi da wuta da kuma taɓo, shi a tunaninsa a shirmansa ko? To sai ya ce ana nari wa haza ɗini, ai ni daga wuta aka yi ni, shi kuma daga taɓo, ya za a yi mai masa sujada? To shine illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Malamai suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce wannan sujada da aka ce a yi wa Annabi Adam sujada ce ta gaisuwa da girmamawa ga Annabi Adam, ba ta bauta ba, saboda ai umarnin Allah suka yi, Allah ne ya ce su yi, ka ba irin sujada da kuma kamar misali inda Annabi Yusuf alaihi salam su ma iyayensa da suka zo warafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabli qad ja'alaha rabbi haqqan.
Annabi Yusuf alaihi salam ya ɗora iyayensa akan karaga, sai suka faɗi suka yi masa sujada. To malamai suka ce da wannan sujada Annabi Adam da ta Annabi Yusuf, wannan sujada ce da aka shar'anta wa al'umman da suka gabata a baya, sai aka goge wannan hukuncin. Ba wani wanda ya sa ya masa sujada a duniya in ba Allah ba. La tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Annabi Adam Allah ne ya ce mala'iku su da shi Iblisu. Annabi Yusuf shi ma shari'a su ce a da ya halatta wani ya wani sujada. To daga baya sai aka goge wannan hukuncin, saboda hadisi ya zo, hadisin Mu'az radiyallahu an, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kuntu amra, ma'ana law kuntu amiran basharan an yasjuda li basharin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alaiha. Manzo Allah ya ce da zan kasance zan umarci wani dan adam yayi sujada ga wani dan adam, to da mace zan umarta ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙinsa a kanta. To kaga wannan hadisi yake tabbatar ashe ba a wa kowa sujada. Kuskure ne mutum ya zauna akan kujera a zo a yi masa sujada, a sa goshi a ƙasa a yi masa sujada, ko a risina masa. Duk wannan ya saba addini. Ba a risina kowa sai Allah, ba a sujada ga kowa sai Allah. Sujada da aka yi wa Annabi Adam girmamawa ce da mutuntawa da kuma biyayya ga Allah, tunda shi ya ce a yi, da kuma misalta umarnin Allah. To shine fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sannan hadisin Muslim, hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa la yadkhulul janna man kana fi qalbihi misqala habbat, ma'ana misqalu habbatin, misqala habbatin min kibr, ko ma'ana misqala habbatin min khardalin min kibr. La yadkhulul janna, ba zai shiga aljanna ba, man kana fi qalbihi misqalu habbatin min khardalin min kibr, wanda ya kasance a cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar komayya na girman kai. Kaga aka ce wannan sako da aka yi shine farkon saƙon da aka fara saba Allah da shi, wannan girman kan da Iblis ya yi wa Allah. Allah ya ce mala'iku su yi wa sujada, ai sun fi ko aka ce su yi wa Annabi Adam sujada, dukkanin suka yi biyayya suka yi, sai dai Iblis sai ya girman kai. Saban da aka fara saba Allah ke girman kai. Kuma an ce mai girman kai, duk wanda ya mutu yana da girman kai ba zai shiga aljanna ba. Ko da ƙwayar komayya na girman kai kake da shi, ba kai ba aljanna. A karan farko ake magana, in dai musulmi ne ai ba zai dawwama a cikin wuta ba in dai ka mutu da musulunci. Ana nufin a karan farko ka shiga aljanna kayi kaɗan, sai an sa ka a wuta, jikinka ya gaya ma ko tukunna an kona ka, an wanke ka, an yi waye. Domin girman kai rida'i ne, in ji Allah, mayafi na ne, man na za a nifi. Duk wanda ya jayayya da Allah a cikin girman kai, to lallai sai Allah ya karya shi. Menene girman kai? Girman kai shine batarul haq wa gamdin nas, kin gaskiya da wulaƙanta mutane shine girman kai, tarifin girman kai. Don wani sahabi ya tambayi manzo Allah, ya ma'aikin Allah, an ce girman kai, ni kuma ina so in ga kaya na tsaf tsaf, hula ta tsaf tsaf, takalmi na tsaf tsaf, wannan girman kai ne? Yace ai ba girman kai kenan ba, inna Allah jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne yana son mai kyau. Ai girman kai shine wulaƙanta, ma'ana kin gaskiya da wulaƙanta mutane shine girman kai. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una kenan, illa iblisa istakbara wa kana minal kafirin. To shine a nan aka ce fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sai aka ce wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haisu shi'tuma. Muka ce ya annabi Adam, ka zauna kai da matarka a cikin aljanna, ku ci daga cikinta ragadan, cikin yalwa ba talauci. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wa la tad'a. Fa wasa wasa lahu wa ma'ana fa wasa wasa lahu shaytanu ko. To shine zuwa ƙarshe abin da aka faɗa. Ita aljanna aka ce wa kula min ragadan haisu shi'tuma, annabi Adam da Nana Hawwa. Wala taqraba hazihi shajara, kada ku kusanci, amma ka kusanci wannan bishiya. Sai aka shata musu wata bishiya banda ita. Fatakuna min zalim, idan kuka ci za ku kasance daga cikin azzalimai, ma'ana masu sako wanda kuka saba wa Allah. Fa azallahuma shaytanu anha, to sai shaytan ya kau da su, ya ruɗe su daga gare ta, Wannan bishiya ɗin har ya musu kururuwa suka ci. Fa akhrajahuma mimma kana fi, sai ya fitar da su daga cikin abin da suka kasance a cikin sa na ni'ima da jin daɗi da yalwa da zaman lafiya da komai. Aka ce wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, muka ce ku sauka, ku sauko daga cikin wannan aljanna, sashen ku zuwa ga sashi suna gaba da juna, suna ƙiyayya da juna. Wannan Iblisu da Annabi Adam da na Hawa, ku dinga gaba da juna, tunda shi ne silar saukowa ku da fitowa. Walakum fil ardi mustaqarrun, sannan kuna da matabbata a cikin ƙasa. Aka ce matabbata shine wani lokaci da za a shata muku, wasu shekaru da za a shata muku ku yi ku koma lahira. Wa mata'un ila hin, da kuma jin daɗi zuwa ɗan wani lokaci. Idan kun gama, kowa zai gama rayuwarsa ya koma zuwa ga Allah. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Sannan aka ce kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Lokaci ya riga ya cin mana, za mu tashi akan wannan aya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa akwai ƙarin bayani. Za mu tashi daga kunna ya Adamu sukun anta insha Allah. Lokaci ya riga ya cin mana, akwai bayanin da ya kamata a yi, amma lokaci yayi, za mu dakata sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗinsu, ka sa ka fara ne ka yaye musu. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna muku musu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Da rashin tsaro da kuma halin kakanuka da ake ciki, Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi da taimako daga gare ka. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.